Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.
Ya Allah, da karan wannan wurin lahiya, Allah ka sami zama tattauna shi kan da aka kafa a wani da Allah ka fara masu darajar da waƙa abin da ka tabbatar da samun shi, duk abin da ke gudu ko kyama lamarin rayuwar ke cikin halin tsada da ta tashi hankula, Allah kai mana masu tun bisa ga lokacin baban mu Adam alaihi salam har zuwa yanzu gidan gaskiya, Allah ka riƙo su gafarta musu. Mu kuma nan rayuwa, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu ikon tashi da imani, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba Rahmanir Rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Buɗe taro da addu'a. Abu na gaba, gabatarwa, wato self introduction, wanda kowa zai gabatar da kanshi. Ina ganin sai mu fara da shi kansa.
Surukinka.
Bismillah.
Ne yanzu daga shi.
Tsoho.
Assalamu alaikum. Sunana Suleiman Bako Bugi, wanda a da ake ji a Kebbi Radio, former deputy director of programs, yanzu kuma Suleiman Bako Bugi, Kauran Gwandu Television Nigeria Limited.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Alhaji Yahaya B. Abubakar, wanda aka fi sani da suna Alhaji Ya Ulele. Ni ne acting GM na Kauran Gwandu Television.
Sunana Nura Wakala Bena, wanda ke ma'aikatar watsa labarai da al'adu, kuma former press secretary na Deputy Governors Ibrahim Khalil Aliyu and Sama'ila Yombe Dabai, now a press crew member, Government House, and the Kaura TV correspondent.
Assalamu alaikum, ni suna Rukayya Bala Dalijam, nan na fara tsinta kaina a aiki a Ƙauran Gwandu TV.
Assalamu alaikum, sunana Habiba Danjuma Manga, wadda aka fi sani da Habiba Zuru mai waƙa, memba ta Kauran Gwandu Television Online, insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Falila Al'amin, memba ta Ƙauran Gwandu TV.
Salamu alaikum, sunana Alhaji Umar Faruk, wanda an kafi sani da Mai Nasara, memba na Ƙauran Gwandu TV.
Assalamu alaikum, sunana Haruna Joshua, wanda aka fi sani da suna Hari. Ni former secretary ne na Kobiba Global Service, nan kuma cameraman ne na Ƙauran Gwandu TV.
Alaikum. Sunana Nura Abdullahi Mai Shuni, memba Ƙauran Gwandu Television.
Assalamu alaikum, sunana Abdulhamid Muhammad, wanda aka fi sani da RS Photographer. Ina memba a Kaura TV kuma cameraman.
Salamu alaikum, sunana Adeshina Zakios Oladisu. Wuri aiki na God's Mercy Media. Nan Kaura Gwandu TV editor.
Assalamu alaikum. Sunana Mujahid Muhammad, wanda an kafi sani da Yalo, memba a Kauran Gwandu TV.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Sanusi Altine, ana kira na Sanusi Coach, memba a Kauran Gwandu Television.
Assalamu alaikum warahmatullah. Suna Abubakar bin Musa, ni ma memba nake a nan Kauran Gwandu Television.
Sunana Abdulrahman Umar, wanda aka fi sani da suna AB Shooter, cameraman na Kauran Gwandu TV.
A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Umar Abubakar Kalgo.
Alhaji Yahaya Abubakar, wanda zai faɗi makasudin wannan taro a nan, insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da aka sani, sunana Yahaya B. Abubakar Ya Ulele, acting GM na Kauran Gwandu Television. Kafin makasudin wannan taro, ina godiya ƙwarar gaske bisa ga amsa kira da kowane ku yayi ya zo domin ya ji saƙo daga gare ni. Ina godiya ƙwarar gaske bisa ga wannan karamci da aka yi muna, aka amsa wannan kira namu. Ina godiya ƙwarar gaske. Duk da yake wasu sun samu wannan saƙo a very late, wanda yake cewa wasu ba su samu damar zakkuwa ba, amma duk da haka ina godiya ƙwarar gaske. Bayan wannan kuma, a makasudin wannan haɗuwa tamu shine domin mu zo mu ƙara zumunci, sannan mu haɗa ma mutane membobinmu na Ƙauran Gwandu Talabishin a iya ayyukan da muka ɗan fara da irin ci gaban da muka samu Da irin kurakuran da muke hange da kuma mu nemi shawarwari daga gare ku domin mu san inda mun ka dosa. A hakikanin gaskiya, a wannan tasha tamu ta online mai suna Ƙauran Gwandu Television, tasha ce wadda muka assasa domin ci gaban Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu da shi da matansa da sauran ma'aikatan gwamnati gabaki ɗaya da masoyansa baki ɗaya. Kuma hakikanin gaskiya, da muka fito da wannan shiri na Ƙauran Gwandu TV, mutane, ma'aikatan gwamnati, mutanen gari, 'yan kasuwa, shugabanni daban-daban dai da talakawa, kowane ya ba da goyon bayansa da haɗin kansa ganin cewa mun asasa wannan gidan TV mai ma'ana kuma mai suna mai daɗi, wanda yake shine Ƙauran Gwandu Television. Muna godiya ƙwarar gaske da waɗanda suka ba mu haɗin kai har muka kawo a daidai wannan yanayi ɗin. Makasudin wannan haɗuwa tamu na biyu shine a Ƙauran Gwandu Television, iya ma'aikatan da muka ɗan zaɓa domin mu gwada su ɗan yi aiki mu gani, sun ba mu haɗin kai ƙwarar gaske domin sun ɗauko wa'azi da tafsir wurare daban-daban, kuma an saka a Ƙauran Gwandu Television, mutane sun gani kuma sun yaba. To, bisa ga haka muna godiya gare su. Duk da yake ba mu samu ainihin yadda mun kaso mu samu ba, a ganin cewa mun raba takardu wurare daban-daban domin a ɗauki nauyin saka tafsir, wasu ba su samu damar ɗauka ba. Kuma wani ɓangare laihinmu ne domin mu muka je a makare. Wani na son ɗauka, amma saboda ya riga ya ɗauka, kaga yana da wuya a ce ya kuma dawowa baya kuma ya ce zai ɗauka. Wani ƙarfi ne bai kai ba, wani kuma lalurori sun yi yawa. Sai na uku, wanda yake cewa hakikanin gaskiya, lokacin da muka buɗe wannan Ƙauran Gwandu Television, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi na'am da wannan tasha tamu bisa ganin aikin da muke yi shi na da kyau kuma ya inganta. To, bisa ga haka ne ya karɓi ƙorafin mu cewa lallai bisa ga aikin da ya gani namu, to ya bani dama in rubuta takarda, abin da muke buƙata sai a sai muna domin mu ci gaba da yaɗa manufofin wannan gwamnati. To, bisa ga haka na rubuta ni kan mai girma gwamna, kuma ya duba ya gani ya ce lallai za a yi Ƙauran. To kaga tun da ya ce za a yi Ƙauran Gwandu Television, to dole ne mu ji daɗi. Kuma mutum na wanda yake idan ya ce zai yi, to mun san cewa lalle zai yi. Ya ce zai ba mu gida domin mu ci gaba da wannan aiki. Kaga ƙarin ƙwarin gwiwa ne gare mu da kuma mu mu gane cewa lalle ya ɗauke mu hannu biyu kuma har ya ce zai ba mu gida. Ana nan ana nan ana tafiya, sai ga gida an ba mu. Yanzu haka muna nan cikin gidan muna gudanar da ayyukan da ya kamata mu gudanar suwa. To, bisa ga haka ne muke godiya da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, bisa ga jagorancin Her Excellency Dr. Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu da Her Excellency Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu da kuma Alhaji Shehu Idris, ƙanin mai girma gwamnan jihar Kebbi, da Umar Idris Buru da sauran manyan-manyan mutane ma'aikatan gwamnati da suka ba mu haɗin kai har muka kawo bisa ga wannan bagire namu. To, akwai abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya bisa ga wannan tafiya tamu, wanda yake cewa wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Abinda muke cewa kamar ci mu tuwo a ƙwarya, mai girma gwamna dai ya karɓe mu hannu biyu, amma bisa ga submission da muka tura mai ko kuma ya ba mu dama mu je mu saye mu zo mu buɗe wannan gidan talabijin a ci gaba da ayyuka, to mun yi tsammanin ba zai wuce kila wata 1, wata 2 ba abin ya kammala. Duba da la'akari da yanayin ayyukan mai girma gwamna, mun san aikin mai girma gwamna ba ƙarami na ba. Kana ganin a wayo zai gane ka, gobe zai gane ka, jibi zai gane ka, wasu ayyuka za su biyo ta baya waɗanda ke cewa idan baka tuntuɓa ana iya mantawa da kai. Duk da haka na dai muna tuntuɓa, muna tuntuɓa, saboda wasu na ƙorafin cewa za a yi ko ba za a yi ba, za a yi ba za a yi ba. To na san mai girma gwamna insha Allah in yi magana na san zai yi da ta. Nake ba da hankuri mu ƙara hankuri, insha Allah wannan abin kamar ya zama tarihi insha Allah. To bisa ga haka bari mu zo mu zauna mu yi shawarwari domin mu gani shin za mu ci gaba da gudanar da Ƙaura TV ko ko dakatawa za mu yi sai sanda ya ba mu kuɗin da za mu sayi kayayyakin aiki. Shi na muka son mu ji daga bakin ku ɗaya bayan ɗaya, kowa shi faɗi nashi shawarwari.
Me zai hana mu ɗan haɗa mai gidauniya na buki ɗan kaɗan da za mu ce za mu buɗe, in dai har muna da kayan da za mu iya fara wannan aikin? Ina gan an ka zo wannan buɗe shi officially, ba mu rasa tallafin da za a samu daga kila gidan gwamnati da masoyan shi mai girma gwamna.
Shine shawara ta, insha Allah.
To, da yake ma na ji anti ta yi magana irin wadda ni so in yi. A gaskiya duk abin da za ka yi yau duniya wanda ya zama sabo na ga mutane, dole sai ka yi hankuri. Waɗanga memba da shi Alhaji Mai Girma Ya'u Lele ya ɗauka, dole sai sun yi hankuri na ganin kamar ba a samu wani abu da sauransu ba, sai sun taya shi wurin zage dantse kafin wannan gidan tibin ya tsayu. A magana ta biyu, kamar da anti ta yi magana, ya kamata a yi wannan bikin domin idan an gayyaci manyan 'yan siyasa da makarraban gwamnati sun ka zo wannan wurin, duk masoya yana za a kira, kuma insha Allah na tabbata za a samu alheri gare su. Abinda duk an ka samu gare su, to da shi za a yi ƙoƙari a dan sai irin kyamarorin da sauransu, a ci gaba da aikin ko da yoshi, a ci gaba da yaɗa wanga logo, mutane na gani, suna gani har sunan ya isa gare shi. Don ko shekaran jiya mun dan je aiki nan cikin Tudun Wada, ni da Abdulhamid muna aiki, wani yake tambaye mu ina na Ƙaura Gwandu TV take, kuma babban masoyin Ƙaura na, ya ji daɗi ƙwarai da ga wanga logon. To in ana yayata wannan logon cikin gari, mutane na gani, ana bidiyoyuka, nan take abin zai yi suna. Ni kaina na an sha kira na, ina wanga logo, ina na gidan TV yake. To in haka nan za a kama, za ka kowa ma ya je, shi Ƙauran ma da kai ne zai kawo. To shawara ta kenan, a dage kawai, kada magana a bari bata kota su ba.
Shawarar da nake so in ba su a nan ita ce, gaskiya ni abin da nake gani, mai girma gwamna bai manci ba, bai manta da lamari na harkar Ƙaura TV ba. Domin akwai ranar da nan cikin Government House mun hito daga aiki, mun hito cikin can baya ya taro da wasu, yana hitowa ina tsaye wurin ya kira Ya Ulele, ya ce mu "Ya Ulele, Ya Ulele," ya mai take. To ni kuma ina ganin tunda har mai girma gwamna yana iya ganin Ya Ulele cikin mutane har ya kiri suna ne, kuma ni ga gani na gaskiya bai manta da lamari na Ƙaura TV ba. Sannan aiki na Ƙaura TV gwargwado ana na ana yi, kuma wanda ke yi ba su nuna sun gaji ba, kuma ba su nuna rashin ba a biyan su ko wani abu ba. Saboda haka ni shawarar nake so in ba su a ita ce, waɗanda annan suna yi kawai mu yi ta hankuri, mu yi ta yi. Dama lamari na duniya gaugawa ba ta yi. Ko jiya insha Allahu muna tare da wani, naji ya ce duk abin da ka ji mai girma gwamna ya ce zai yi, to abin nan zai yi shi. Duk kaji ya ce zai yi abu, to insha Allahu zai yi shi. Kuma insha Allahu na san wannan lamarin na harkar Ƙaura TV insha Allah mai girma gwamna zai yi. Ni ga gani na kamar in mun ka ce mu kira wasu su buɗa, to kamar mun yi azarbaɓi, mun riga. Mai girma gwamna shi ya kamata a ce ya buɗa muna wanga wurin. In ya buɗa muna wanga wurin, ya kira mutane ne, abokan arziki, yan uwa da abokan arziki da masoya suka zo aka buɗa shi, to duk abin da muka tunani don yanzu haka akwai alƙawalin da in ba ku manta ba wanda Shehu ya tura muna wani wakili ne ran da an kai inauguration din mu an ka ba mu certificate, ya ce akwai abin da ya alƙawali wanda sai ranar da za a buɗa wanga gidan, to insha Allah zai yi shi. To ni da yake shawarwari ne ake basuwa, ni ina ganin in muka ce mu gayyaci wasu su zo su buɗa muna, to kamar ba zai ji daɗi ba, kamar kuma kila mun nuna rashin hankurin mu. Amma dai abin da annan mu zara dance mu yi ta yi, mu yi ta program yana gani, mu yi ta program yana gani, kuma duk da haka na ana nan ana yi. Tunda ko jiya program ɗin da matar shi ta yi ya je, kyamaraman biyu na Ƙaura TV suka je wurin nan, na aiki wurin nan, Haruna ya aiki wurin nan, kuma ina ganin duk da logo ɗin mu muke mun yi aiki wurin nan, kuma ayyukan kuma ana sa su ana gani. So abin da dai a shawara kawai mu yi hankuri, mu yi ta yi iyaka, mu ba da shawarwarin yadda za mu expanding, yadda za mu buɗe abubuwan, da kuma tunanin hanyoyin da za mu bi mu karɓi ga wasu wurare, wasu ofisoshi haka. Don har yanzu akwai wuraren da in kuka lura har yanzu kamar ba mu karɓo ba sosai. To ina ganin shawarwarin da ya kamata mu ba su a kinin yaya za a yi wasu ma'aikatan mu su karɓu ga wannan wurin. Gwargwado dai alhamdulillahi an karɓu gaskiya, duk ma'aikatan mu da an ka tura Government House sun karɓu, sai dai waɗanda kila a wasu wurare. Kuma duk inda muka je aiki da muna haɗuwa da duk wasu tashoshi na ƙasa ma irin su TBC, NTA da sauransu, muna aiki kuma babu wata tsangwama ko wata damuwa. So alhamdulillahi, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana, Allah ya sa muna hannu ga wannan lamari.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da na faɗi, sunana Nura Abdullahi wanda aka sani Mai Shuni. Shawara ta guda ita ce ɗauko musamman irin ayyukan da mai girma gwamna ya yi birni da ƙauye, mu ɗan kama yaɗa su. Wannan yana ƙara ɗaga darajar wannan gidan TV namu. Mu ƙara hankuri da juna, kuma mu ƙara jajircewa da muka saba da muka ɗauko wannan aiki wanda muna yi ne ba a biyan mu. Allah ya so yadda zuwa ga za mu ji daɗin wannan lalura tun da mai girma gwamna ya ce zai yi. Na san halinsa, in Allah ya so yadda duk abin da ce zai yi ba zai manta ba, in Allah so zai cika. Mu ƙara dai hankuri, jajircewa nan da muke yi. Allah ya ba mu sa'a ya sa mu dace.
Sure. Shawaran da nake so in bayas Namu ne duka, kuma na ji daɗin shawarwarin da aka bayas. Do akwai waɗanda ni ma na so in sa ciki amma an haɗe su, amma guda ya rage ban ji an yi maganan shi ba, so zan yi maganan shi. Ni nawa shawara is based on respect. In zan ɗan yi misali a gidan soja, wanda duk ya riga ka shiga, in gobe ka shigo sai ka ba shi respect. So likewise ko a nan gidan TV ya kamata akwai respect. Akwai ƙanana, akwai manya. Manyan da muke tare da su, in mun ba su respect ɗin da ya kamata, mu ma za mu ji daɗin su. Amma in the sense that manya na ba mu magana sannan ba mu ɗauka, ko kuma muna duban su kamar ba su isa su ba mu magana ba, to ina ga ba mu san abun da muke yi ba. Amma as far as ka san abun da kake, aka gaya maka ka je ka yi kaza, ka je ka yi cikin farin ciki, kuma kai da kanka za ka san me ka yi, kai da kanka kuma za ka ga sakamakon abun da ka yi. Yadda kake girmama ma na gabanka, haka kai ma za a girmama maka. Amma as far as baka girmama ma na gabanka, ina ga ka samu matsala. So ina so mu 'yan Ƙaura TV mu yi hankuri. Idan akwai wani da kake da grudges da kai da shi tun kafin ku zo nan, ka yi hankuri ka bar shi can gate. As far as ka shigo wanga gida, ka yi hankuri ka respecting duk wanda ke gabanka. Ba komi ba ne, shi zai sa mu yi tahiyar mu tsintsiya ɗaya, dukanmu maɗaurin mu ɗaya. Amma as far as ba mu respecting ɗinsu, tsintsiyan mu zai wace. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah. Suna Abubakar bin Musa. Cikin shawarar da nake so in ba su a gaba ɗaya an haɗe su saura guda. Abu guda na ni so in ɗan ce a halin yanzu shi na based on abubuwan da ayyukan da Ƙaura ke yi, misali yanzu kamar sololin ga da ya sa da duk wasu abin da ya yi yanzu, ya kamata a ce mun ɗauko misali solar ga mu ɗauke ta da sahe, mu ɗauke ta da rana, da duk sauran duk aikin da Ƙaura yi. To wannan ya zama kamar dole na sai mun ce mun ɗauki aikin nan kuma an yaɗa ma jama'a. Tun da wanga gidan TV nashi na kuma suna ne na shi ka biya da shi. Don haka that is why.
To jama'a, assalamu alaikum. Suna na Rukaya Bala Dalijan, kamar da na faɗi tun farko, kuma alhamdulillah dukkanin abubuwan da na so in faɗi gaskiya riga an faɗe su. Akan kamar magana guda biyu da kuma an riga an yi su, shi na mu yi respect each other, sannan kuma mu ƙara himma akan aiki. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Na gode.
Ƙara bayani bisa ga bayanin da wancan matashin ya yi. To gaskiya bayanin da ya mai kyau ne, respect and discipline. Kusan a ce kowane organization su ne ƙashin bayan ci gaban wannan hukumar ko kuma wannan organization din. Duk inda babu respect, ko a cikin gidanka ne babu respect, babu discipline, gida ya zan tasha. We are all responsible. Mu dukan mu nan we are mature enough. Sannan sanin kowa ne dan jarida duk inda yake shi na cikin manyan mutane. Tun fil azal abin da an ka sani, arms of government daga cikinsu akwai press. Kuna ji duk taron da ake yi bayan ana cikin protocol dole sai an kawo gentleman of the press. Haka ne ko ba haka ba? To ashe ko tunda an kira mu gentleman, ya kamata mu maintain wannan gentility din. Ba zai kasance muna respecting wasu can waje ba for whatever reason, shi kasance nan tsakankanin mu babu respect. Bai koyewa. We should have to consider ourselves as one family. Socially, duk inda ka samu kanka cikin jama'a, try to cooperate yourself ko kuma make yourself as a member of the family. Yanzu mu nan mu aje komi gehe, leave all sentiments aside, be it political, ethnic or whatever. Once ana maganar Ƙaura TV, we are one family. Babba ya ɗauki matsayin shi, yaro ya ɗauki matsayin shi. Kai babba, idan me za ka riƙe matsayinka, inda ka ga yaro ya kuskure, ka gyara mai in a polite manner. Yaro shi kuma idan ka gyara shi in polite manner, shi kuma shi an shi wannan gyaran. Idan assignment ne ka bawa yaro, to shi san cewa ya ansa with utmost happiness, zai je with full dedication, zai yi abin da an kashe ya je ya dawo. Kai kuma nan naka ɓangare babba, babu tsangwama, babu kyama. In akwai wani laifi tsakanin ka can da mutum na daban wanda bai shafi aiki ba, wannan is different, kada a sa cikin sha'anin harka aiki. Saboda gaskiya bayanin da wannan matashin yayi yana da kyau. To kuma kamar yadda ambata tun farko shine cewa shine da kyau kasance an yi segmentation, what I mean departmentation. Inda dai za akwai admin, to cikin admin ɗin nan dole nan na da discipline committee. Don bai yiwu a sake mu haka nan kawai mutum shi ta abin da ya ga dama with no coordination, babu wani regulation, babu wani monitoring.
Sannan abin da ke nufi da coordination nan, alhamdulillah, na ji daɗin wancan matashin da ya kawo bayanin cewa shi na da kyau abubuwan da mai gida ya yi, mai girma Ƙauran Gwandu, abubuwan da ya yi birni da ƙauye, a riƙa kawo su ana highlighting a cikin wannan station. To kun ga in babu coordination sai a samu duplication. By the time kila wannan matashin ya je kila water board, ya ce ya zo ɗaukan bayani akan abubuwan da Ƙaura ya na improving water supply in the state, yana gamawa ba san da shi ba, AB Shooter je for the same purpose. Akwai mutunci? Me zai kawo haka nan? Rashin coordination. Amma in ya zan shi CEO ya san cewa eh, lalle wannan shi ya tura water board and nobody should go there again. In ya je ya kawo wannan material na water board din na, an san the same water board shine, ba wanda zai zo. Kaga misali idan aka yi kamar ce danga, duk wanda ya koma baya gari za a ɗauke shi, za mu shi wani kallo na daban, ba za mu yi kallon mutunci ba, ko ba haka ba? Amma ya yi coordination, an ka shirya misali a itinerary ko kuma whatever it is, an ka shirya schedule, aka ba kowa nashi beat. To har in za ka shiga beat din wani, it has to be with his consent. Idan ya kasance shi bai samun playing nashi role, wani iban samun dama da kamin wuri kaza ba nan, sai je ya riƙa maka. Amma irin wannan duplication duk shi ya kashe yan jarida, abin da kowa ya sani na shi ya ba da dama har aka samu wannan ya shigo wannan ai wannan, har aka samu impersonation daga cikin mu. Amma inda akwai coordination, once aka ce AB Shooter ga shi ne shi an ka sani zai kawo abubuwa daga assembly wanda suka danganci abubuwan da aka yi lokacin mulkin Ƙauran Gwandu, he is the only one representative ko kuma one reporter ko correspondent namu. Duk wanda zai je can ya san ya je kawai nashi sha'ani ne kawai, ba zai gabatar da kanshi a cewa Ƙauran Gwandu ta aiko shi ba. So ranka dai, na fatan ka fahimce ni da cewa ina shi na da kyau ya kasance an samu wannan coordination din. Shi nake ma'anan, shi nake ma nufi da division of labor da kuma coordination. Amma akwai inda zai kamata a yi haɗu teamwork na place whereby kamar irin taron da aka yi jiya. Kun ga shi taro ne wanda ana yin shi live, ko kuma one person cannot cover it. One person cannot cover it. It's a crowd. To don an samu mutum huɗu biyar lokaci guda ba wani illa ba ne. Ko kuma inda mutum ya san bai iya zuwa, ko an sa shi, ba kunya na ba, ba rashin da'a ba ne. Mai gida, gaskiya ban da sukunin zuwa wurin nan, a dibi wanda ka iya zuwa a sa shi. Idan ka baka samu wanda ka san ba za ka iya ba, da ka zan kai ba kai wani bai yi ba, to ka faɗi a sa wanda ka iyawa. So kan ce lokacin duka ga abokin aiki na nan tun shi na da kan muke tare.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Umar Abubakar Kalgo. Kamar yadda na zo dai makarce kuma na ga irin abubuwan da suke gudana a wannan wurin, alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da aka gayyato ni a cikin wannan hukumar ta Ƙaura Talabishin, kuma muna ba da gudunmuwa sosai insha Allahu, kuma har gobe za mu ci gaba da ba da gudunmuwa. Wani ya yi maganan shugabanci da kuma biyayya ga shugabanci. Na ji daɗin wannan magana ƙwarai. Sannan kuma na san ga yadda harka aikin mu take na jarida, akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba, wani ya hi ka sani. Sannan duk cikin mu nan insha Allahu na tabbata after wanga taron namu, kila wani in ya gane ne an jima zai san ni ne Umar Kalgo, abokin aikin shi. Kila akwai wani abu wanda yake so gare ni, wanda yake son kila ya tambaye ni ko wani abu. Don Allah, abin da ya kamata in ba mu san abu ba, kamar munan da a tsohin kanu nan, ga abokin aikin mu can Hajiya Maryam Atto, ita ma mun yi aiki da ita, ita ma tsohuwar kai ce. So ya kamata irin tsohin kanun nan, abin da baka sani ba ga harkar aiki, na san kowa na da wanda ya hi shakuwa da shi ga aiki, wanda kila kaka jin ka hi shakuwa da shi, bari in tambayawa ne kaza kaza da sauransu, sai ka tambaya, sai ka samu sanin abin da aiki yake. So wannan shine shawarar da nake son basuwa, kuma muna fatar yadda Allah ya tara mu a wannan wurin mu fahimci junanmu kuma mu yi aiki ma shi wannan bawan Allah bisa ga wannan gidan da aka kafa. A kamar ko waɗanne gidajen talabishin da rediyo da sauransu, duk dai abin da an muradi a cimma makasudin abin da ya sa aka kafa su. Ina jin Ƙaura Talabishin, in kila aka ƙi tallar aikace-aikace Ƙaura a kafofin yaɗa labarai na jihar Kebbi ko na tarayya ko na ƙasashe ma gaba ɗaya, ina jin Ƙaura TV ita in ta ce abin da ɗaya za ta tallata ayyukan Ƙaura, to daidai take. So muna fatan da Allah duk irin abubuwan da aka gani Na sha'anin da ya shafi wannan aikin na Ƙaura Talabishin, don Allah a ƙara faɗaɗa shi. Mu dai kamar da kuka sani muna can tare da shi, shi Ya'u Lele, muna can gidan gwamnati tare da shi, can muke gudanar da ayyukan mu. In wani aiki ya samu duka muka haɗa ƙarfi da ƙarfe mu a haɗa mu yi. Sannan ai magana kamar hita ganin ayyukan da suke yi. Da yawa yawa mutane suna ganin wasu ayyuka waɗanda ba su san ayyukan da gwamnatin jiha ta yi ƙarƙashin Ƙaura ba ne. So amma idan aka hito aka nuna cewa Ƙaura shi ya yi kaza, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza, mutane za su gane su ƙasa kuma za su tabbata su ne ya yi, ba tare da wasu sun zo kila su yi yaudara cewa ba aikin shi ba ne ko wani abu. So da ƙarshe ina fatar a Ubangiji Allah ya sa wannan taron namu ya zama sanadiyar tsira gare mu, kuma Allah ya sa mu samu haɗin kai, mu samu biyan buƙatocin abin da ya haɗa mu a nan. Na gode ƙwarai, assalamu alaikum.
Bada akwai waƙata da na yi musamman wadda take ɗauke da ayyuka da mai girma gwamna ya yi a cikin wata 6 kacal. Na yi highlighting ɗinsu har ayyukan tituna, ko kilomita nawa ne ya yi, kaza ne ya yi. Zan ba da ita duk inda ake da buƙata a sa a sa. Kuma an ka shiga cikin waƙar duk akwai wasu bayanan da ya faɗa lokacin kamfen, ko mun ga ya fara cika wasu. So duk inda ya kamata sai a yi tsinke a sa, saboda kun san waƙa tafiya, aiki yana tafiya da waƙoƙi ne. Insha Allahu ma muka samu sarari za kuma a yi bidiyon waƙa a yi ta sawa a wannan online TV insha Allahu. Yauwa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wuni. So sunana Abdulhamid Muhammad wanda aka fi sani da RS Photography. So kamar yadda muka zauna wannan meeting saboda mu gabatar da ayyukan da muka samu, ayyukan da muka yi da irin nasarorin da muka samu da kuma wani ɗan challenges ɗin da muka samu. So ni dai ina cikin waɗanda aka yi posting a Government House wanda ke bin Her Excellency Hajiya Nafisa Nasiru Idris Kauran Gwandu. So kamar yadda wani babanmu ya yi magana akan rashin sa jacket idan za ka je wurin program. Wannan rashin sa jacket ɗin yakan kawo mana ƙalubale da yawa. Ina ga reporter ta tana nan wurin zaune. Ranar da Her Excellency da mai girma gwamna da ɗayan matar shi za su dawo daga Saudiya, mun je tarbansu kuma ni kaɗai ne a wurin. So wani abu ya ɗan faru a wannan wurin wanda yake rashin sa jacket ɗin shi ya kawo mana wannan saɓani da kuma rashin sanin mu a matsayin mu muna aiki ne a wurin a gidan TV mai girma gwamna, wanda in za a yi comparing ba wani gidan TV da ya kamata a ce an ba dama ya ɗauki ayyukan da mai girma gwamna ke yi irin Ƙaura TV, saboda Ƙaura TV gidan TV ne na mai girma gwamna sukutun. So na ɗan samu ƙalubale ne a tattare da wani ma'aikaci wanda lokacin da mai girma gwamna ya wuce dama ya ce ba a ɗaukan shi. So already matan shi su za mu ɗauka. So ɗayan abokina wanda ke aiki tare da ita Her Excellency ya ɗauka, ni na je in ɗauka to sai ya hana ni. So sanadiyar wani abin sai ya ɗan kawo mana saɓani da shi. To kuma wannan ya zo ne sanadiyar ban da jacket. Saboda da ina da jacket ya ganta ya ga tambarin Ƙaura TV a jikina ba zai yi hana ni wannan aikin ba, saboda ya san ba banza ta kawo ni ba. So na ɗaya kenan. Na biyu kuma wa'ansu mutane da muke haɗuwa da su irin kaman wa'ansu station haka, idan za a je program sukan ɗan nuna mana kamar cewa sun fi mu muhimmanci, kuma wannan ba daidai ba ne. Saboda kamata ya a ce duk abin da mai girma gwamna zai a cikin wannan tafiyar, ko da ba a same shi wani station ba, mu a ce muna da shi, saboda sunan mai girma gwamna su muka sa a kan wannan gidan TV namu. So ina son mu yi magana ne akan a gyara muna wa'ansu da ke ƙoƙarin hana mu aiki idan muka tafi, don ganin suka kamar kila mu ba gidan TV ingantacce ba ne don ba a san da mu ba irin haka nan. So don gudun wannan sabanin kare sake faruwa ne nake son mu mika korafinmu da mai girma gwamna cewa a duk inda aka gan mu a ba mu dama, sannan su masu ganin cewa kamar sun fi mu ko wani abu, a'a, a zo a yi aiki tare, a kammala tare, a zauna lafiya. Wannan ba komai ba ne. So na tsaya ne na yi wannan jawabi saboda ɗan ƙalubalen da nake fuskanta, saboda duk wani mai aiki dole zaka ji daɗin aikin kuma zaka fuskanci wani ɗan ƙalubale. To gudun saɓanin irin haka daga ni ko kuma wani abokin aiki na da ke nan wurin gaba ɗaya, shi yasa na ce zan ɗan yi wannan magana. Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, sunana Maryam Ato Muhammad. Game da shi wannan magana da kai na jacket na Ƙaura TV, ko shi ma shi ne ma ƙorafi na sosai. Kamar yanzu ana sa ana yin program na shi gwamna, ya kamata yawancin wayan da ba su da wani abin yi, muna dukkanmu ya kamata muna can sanye da wannan jacket din, ana ganin mu Ƙaura TV, Ƙaura TV, muna ɗan gewaya muna, ka gane ai, shine zai ƙara Sa ya haskaka mu kuma a gane ga ma'aikatan. Shi na ji daɗi da ka kawo wannan shi wannan point ɗin. Da fatan dai shi ciyaman za ka je taking notes ɗin wannan, a yi mana jacket, kowa duk ran da ake program dukkan mu mu sa jacket ɗin nan. Da ID card, ai with time ya ce. Sannan don muna yi mai magana ID card. To, salamu alaikum.
Assalamu alaikum jama'a. Once again, my name is Adeshina. I want to thank God first and foremost for this opportunity. And I want to thank God for our CEO, Yaya Lili. I want to appreciate God for everything that people have contributed. But there's just one thing. As a new television, I want us to have a focus, direction that will be totally different from other establishments, that they will identify us with. Maybe, for example, as the Kaura Gwandu Television that bear the name of the governor, we are supposed to, as I have heard people have said that we have to boost, let the people know what the governor is doing in the state. But we have to focus in a way that our people will be informed by saying the truth, and in order to kill those some people that are doing propaganda in the city. There are some people that they know the truth, oh, but with our establishment here, by interviewing people, outside people, like all this lighting system, let them talk. Let them see something about this lighting system that the governor has just put in the town. When they see it, we put it on the line. People will know what governor is doing. Two, we're supposed to be in all the platforms, social media platforms. It's not, should not be only the YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram. That anywhere you post on your handset, you will be there. Will be there. So that it will be very quick for us to be known. And it will not be only the somebody that, you know, some people say that they don't operate Facebook. If you are not operate Facebook, you'll be operating WhatsApp. So you will be somewhere. So anywhere you pause on your handset, you will see us, and we'll be able to identify that really there's Kaura Gwandu. Lastly, I will advise us that we should have maybe once in a week, once in a week, to interview very important personality, even if it's just 30 minutes. Even just 30 minutes, in order to expose more what the governor are doing. When they see the commission of this, commission of that, people will be aware, say, "Oh, on Wednesday we know what is happening in the state." So these are the things that will make us, I mean, different from other television. These are my simple advice. Thank you very much.
Alhamdulillahi, da yake dukkanin jawabai sun gabata kuma, alhamdulillahi, tsintsiya ɗaya ba ta shara. One tree cannot make a forest. Tsintsiya ɗaya ba ta shara, sai an haɗu, an haɗa kai. Ina ganin duk wannan bayanan da muke yi tun da muka ce za mu yi, magana ka ce ba ka iya yi bai taso ba. Ka kawo kanka ga mitin, ka ce za ka zo, batun ka ce baka san abin da ake yi ba ko za a yi ba taso ba. Babu dalili yau ila mu ce hukumomin da ke na gwamnati a jiha sun kasa, ko gwamnati ta yi masu daidai ko kar ta yi masu daidai, sun kasa hitar da manufofinta, kuskure ne gare su, ina ganin kila a hukumance. Masha Allah, saboda haka da sunan Ƙauran Gwandu TV ba mu je ƙauye, birni, da daɗi da ba daɗi ba, da ya sani da bai sani ba, da wani masoyin shi ya bayar, da wani maƙiyin shi ya bayar, da wani wanda zai ci da ya bayar don ya gani, bata ko taso ba. Mu za mu zauna mu shirya da kanmu, mu yi negotiating. It's not easy. Duk aikin da za ka sa gaba ka ce za ka yi, you have to face the challenges, you have to sacrifice, you have to dedicate. Akwai wasu wuraren da ya kamata yanzu is globalized issue muke da na handset. Kawai sai ka je ka cimma yaro ɗan ƙarami da handset, WhatsApp, Twitter, Facebook da sauransu, yana iya watching. So kamata ya duk inda ka buɗo ya kasance kana ganin wannan, kamar yadda Adesina ya yi magana. Sannan Batun repetition da wasu abubuwa, manaja, kai za ka tsara wannan ko administration, kamar yadda aka yi magana, yana da kyau a samu jagoranci. Idan akwai wani special program na gwamnati da za ta yi ko wani special guest zai shigo ƙasa, a san da wane ne da wane ne za su tabbatar da sai sun yi aikin nan. Ya Allah, in akwai wanda ke bit in su taimaka mashi don a samu nasara a aikin da za a yi. In ma babu su, shi su tabbatar da sun yi wannan aiki. Saboda misali yanzu a ce za a yi one year anniversary, kamata kowa yana da topic: education, health, wane ne. Akwai wanda tsila sai ya je hawara. So sai a ga ta wace hanya ce za a yi liaising da wanda za su yi ƙoƙari ya kai kan shi Wara ya ɗauko abin da gwamnati zai ji daɗin. A to ni ban aike su ba ko ban ba su ba, amma sun je sun ɗauko manufata kuma sun waɗa, kuma ga abin ga na riƙe, ban ce musu komai ba, sun ma sun yi. Wayannan mutanen fa gaskiya da gaske suke yi, an fahimce ni? Amma ba mu zauna ba a mu sheƙa nan ba dare mu ɗauko, mu je bayan kara mu ɗauko shi mu ce shine aikin gona. Wanda ke Wara in ya buɗe Facebook ce aka ji mutanen nan fa da suka zo ba ji aikin nan gashi nan sun ɗauka, kuma ji da suka je can sun samu gona kuma ya yi magana akan aikin ga. Ah, ji dan kwangila ga da ya ce ga abin da yake faɗa mana, amma ji abin da ya faɗa musu daban, kuma ga yana an yi shikenan. I think we are the judges between government and public. So gona yanzu taimakon da za mu yi mashi, yaɗa manufofin shi, mu dakushe wasu masu ganin cewa wannan hasken da Allah ya riga ya kawo da canjin da Allah ya kawo a jihar Kebbi suna ganin ba shi bane. A'a, mu za mu yi ƙoƙari mu sake mai da shi ta wani tauraro sabo wanda tun suna yi har su kasa yi, saboda an yada yau, an yi gobe, an yi jibi. Za mu yi one year anniversary, an ɗauko program ɗin su madam an yi, an ɗauko SSG an yi, an ɗauko head of service an yi, an je commissioner water resources ya yi, an dawo justice sun yi, an je land and housing an yi, an je education, an je health, sannan ka dawo kila an je women affairs an yi, sannan an taho gaba ɗaya an yi harmonizing ɗinsu. Duk inda gona ya yi wani abu ya ga an bibiyi aikin nan, kuma wanda aka yi na gaskiya, in reality za mu yi amfani da shi. Kada ka ɗauki jita-jita ka ce gona ya ce ai za a yi. A'a, abin da aka yi shi za ka faɗi, domin kai alkali ne tsakaninka da mutane da gwamnati. In ka faɗi manufar gwamnati ta abin da ta ce da aikin da ta yi ya bayyana, ka kawo sun gani, da ɗacen mutum ya rage gare shi, kuma kai ka taimaka ma gwamnati, ka isar da saƙon shi na alƙawalin da ya ga al'umma don ya isa gare su da sauƙi. An fahimta? Sannan batun challenges, sai an yi haƙuri game da haraka zuwa wurin aiki. Akwai inda za ka je a riƙe kama a kame rigarka a yage ta, ka ce, "Ah, yanzu fa muka sauka da gona, amma ji walakancin da suka yi," ko a ɗauki wani abu a buge ka da shi. Shekaran jiya na sa ƙafa ta gate lokacin da ake daba, aka ka ga wanga nasi, ban san na sa tripod din portable sound microphone, na buge mishi ta baya don na ji an ja ni. Amma duk daga baya, saboda aiki ne, duk ya biya wuce. Saboda mi? Kana ƙoƙarin ne kai protecting gwamnati, promote the image and protect the state government. Ko da lokaci idan mu yanzu wani ya ce ya kasa magana, sai Ƙaura TV a ce an ɓoye wani sector ba a faɗe shi ba, ba gaskiya ba ne. Batun a ce ba a iya yin abu sai an zauna an gaya da za a yi, a'a, negotiating din duk da za a yi a tabbatar da an yi aiki shine a gare mu. Saboda wa aka ce Ƙaura kuma shine gona. Akwai kunya fa a ga wani gidan TV na waje ko na nesa ya yi abin da kai ba kai ba. Akwai kunya. Kuma kai kana logo ɗinka, in ka wuce signboard ɗinka, gona ne yana da microphone haka yana kallon abin gawa, sannan da sunan shi. Amma ka kasa, ga wani wanda ke can wani wuri ya zo ya yi wannan abin ya wuce, kuma gona ya yaba mashi, kai ga ka zo ne. So ko providing ɗin accommodation da gona ya fara yi, shi zai nuna yana da abu. Gwamnati ce ba za ta hito ta faɗa maka ga lokacin za ta ƙare maka ba, saboda akwai wasu abubuwa da yake sirri ne ba a faɗin su. Amma haƙuri da jajircewa shi zai kawo nasarar abin da muka sa a gaba. Challenges ɗin wajen aiki dole ne sai an fuskance shi, amma haƙuri za a yi. Especially mata, za ku je wani wuri ka ga ga namiji ma yana ƙoƙari, to ni ina gare ni?
Haka nan za ka yi haƙuri. Sannan in kana da kyakkyawar fahimta tsakaninka da ma'aikatanka, shikenan. Kai, akwai lokacin da za a je, mutum zai kama kai riƙe ta baya, ko security ko wani yana ya danne ka, kana ji, kai ƙyale shi kawai, sake bara kaɗai ka ci gaba da aikinka. In ka tashi dagowa, ya duka bayan shi kawai, ka tashi da shi tsaye, sai ka fita ka taya ka. Kan ka tsaya faɗa da shi. Kai buƙata ka cimma abin da kake so ka cimma. Ƙarshen ta kuma a bibiyo kai ɗaya ne wurin nan. Sannan yanzu a ce misali yadda gwamna je airport zai sauka, ko ana buƙatar wani abu, ko ya yi wasu baƙi, a ce kai ɗaya ne wurin, wani ya dahe ka shi, ka dawo nan ka ce ai an hana ka, to bai da wani amfani. Sannan identification yana da kyau ga ko menene. ID cards da wannan jacket ɗin is very important. Ko ga mota ko ga babur kake, ka sa abunka, shikenan. Sannan yana da kyau from time to time in akwai wasu matsaloli a dinga faɗin su, ana tabling ɗinsu don a samu lokaci a zauna. Kada a ɗauki dogon lokaci ba a yi.
To alhamdulillahi, kamar yadda nake jin shawari suna tahiya, to gaskiya na ji daɗin haka. Saboda wannan shine cewa we are all matured. Tafiya ce ta gudu tare a tsira tare. Kamar yadda masu shawari na gaba su gabatar, kowane akwai magana ta yi. Na mun riga, tun da mun riga mun fara shi ba tare da an biya mu ko an ba mu wani abu ba, to ko yanzu shi da kyau mu ci gaba da yin haka nan ɗin. Wannan shi zai nuna cewa yes, quite okay, muna da zeal and devotion na yin aikin nan. Ganin abubuwan da ke tahiya shi zai sa a samu shigowar ita kanta hukuma ɗin, ita kanta gwamnati, da duk wani masoyin wannan gidan zai ƙara samun, zai ƙara bashi ƙwarin gwiwa cewa lalle ana nan ana yi. Domin idan muka duba kamar yadda wannan ya bayani, shi na da kyau mu mayar kamar relevant. Dole sai mun samu relevance. Amma ta yaya za mu wannan relevance? Misali, karɓuwa ga jama'a. Akwai abubuwa da dama da za mu yi. Idan muka duba na farko, sai mu organizing kanmu da kanmu. Sannan akwai mu samu coordination. Sannan as per matasan shigowa aikin jarida, ina gaya muku cewa akwai wani abu da endurance, shine juriya. Dole sai mun sa dauriya. Domin idan ka shigo da aiki da zama cewa kuɗi za ka samu, to at the end you lose all. Amma in ka shigo full utmost dedication and devotion, at the end abin da kake so wanda baka tsammana ba zai shigo. Saboda shi na da kyau mu dage, mu daure, mu ci gaba da yi. Daga cikin coordination din na har ila yau, akwai inda za mu yi division of labor, akwai kuma inda za mu teamwork where necessary to achieve our desired goal. Inda ya kamata a yi teamwork za mu yi shi, inda ya kamata kuma a yi division of labor sai a yi. Sannan daga cikin matakan mai da kanmu relevance, samun kanmu relevance, duk wani abu da ya tashi, kamar da shi mai bayan na gaba ya yi, taruka sukan faru, ya zan ana ganin logo ɗinmu, ana ganin mu wurare daban-daban. Duk wani abu ya tashi ana ganin mu, wannan zai sa mutane su samu content, su samu confidence akan mu cewa quite okay, we are there. Amma da mi har ila yau ina kira ga mai girma CEO cewa inda sarari a ƙoƙarin samar wa mutane ID card, saboda gaskiya akwai impersonation a cikin harkar jarida yanzu. Wani zai zo ya ga cewa ai bai san kai wane ne ba. Mu forget about us, amma matasa, wani ya zo wani wuri ya ga cewa ba san shi ba, a ce shi wane ne, daga ina yake. Amma without ID card he can convince everybody cewa ga inda ya hito. Dama shi cikin abubuwan ne bayani har da shi kan shi wanga logo din, alhamdulillah sai gashi na ga an yi. Kaga wannan is a very good identity. Duk wanda ya ga ka kara mutum shaka ya san ko daga ina ka hito. Likewise, in so samu na, akwai wata jacket da ake reflective jacket wanda ta gani a jikin wani shooter. Na ganka da wata jacket inda kai posting na barka da sallah. To shi na da kyau irin wannan jacket din ya kasance an same ta, zan ta kasance tana tambarin Ƙauran Gwandu Television a bayanta. Ko daga nesa a ce ka kira wani dan Ƙauran Gwandu, ce kai gashi can ko kira man shi. Sannan wanda ma bai san da shi ba, daga nesa zai samu wannan reflection cewa ashe akwai wannan gidan television din. Kaga kamar muna exposing kanmu da kanmu, muna advertising kanmu da kanmu, wanda shi zai sa mutane su san da mu, su kuma aminta da mu. So idan muka yi wannan, insha Allahu ina ganin with time sunan mu zai kai ina tsammana ba. So ka in cinye wurin duka ni kadai. By the time ko kuma kada in preempting, by the time aka zo inauguration ko kuma kafin inauguration, mai gida CEO, shi na da kyau kasance an samu segmentation. Domin idan za a yi coordination, dole ya kasance akwai segmentation.
Yanzu dai nan mun san akwai central admin, ita ke da control na kowa ko. To, apart from central admin, akwai other departments wanda ke ya kamata ya kasance an yi su such that kowa ya san where he belongs to. Sannan har ila yau, alhamdulillah, na ji daɗin shigowar wani dan uwa, gashi Allah ya kawo shi. Kusan can duk inda muka yi aiki tare mun kai, kuma har yanzu dai shi shina nan. To, gwargwado in Allah ya so, duk wani abu wanda ke matasa suke buƙatar wani shawara a kai, to mu we are ready to groom and coach you people to the peak, wanda in Allah ya so sky is your limit. Ko da matasa mu gaskiya mu da mu yayi duk yadda muka iya, duk yadda muka kware, tsoho bai kai ga ya. With time mun yi son ko muna nan ko ba mu nan, gidan gadan kaso mashi tare da mu, shi kasance ya excelling to the peak, wanda za a ce ba nan Kebbi State ba, in the whole North, kai ma in the whole Nigeria, a ce ba wani private TV station wanda kai Ƙauran Gwandu. Mun sha haka ne. Allah shi taimake mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A hawa yau dai ni ne a Yahaya B Abubakar Ya Ulele, acting GM na Ƙauran Gwandu Television. A hakikanin gaskiya na ji daɗi ƙwarar gaske, kuma na farin ciki bisa ga ainihin bayanan da na samu yanzu. Dama makasudin wannan taro shine mu ji shawarwarin jama'a da kuma inda wannan Ƙauran Gwandu Television ta kai domin a samu ƙari na ci gaba. Sannan na biyu, ayyukan da aka ce a yi, wasu mun fara su, saboda ID card yanzu shi a gaba. Mai girma gwamna ya koma Government House. Bisa ga wannan dalili na koma Government House ne na buƙaci cewa duk wanda an memba wanda ka aiki Government House ya ba da hoto ne a masa ID card. Su kuma waɗanda ba su aiki a cikin Government House, su ma sun ba da hotunan su, wasu ba su ba su ba. Za a yi musu ID card na Ƙauran Gwandu Television, yadda duk inda sun ka shiga kowa ya san cewa lalle yana cikin memba na Ƙauran Gwandu Television. Duk inda ya sami kai ne ya san cewa shi na da muhimmanci ga wannan gwamnati. Insha Allahu, bisa ga ƙwararrun da muka samu mutum huɗu ko zuwa biyar, insha Allahu idan aka fara aiki, duk inda muka kasa su za su tashe mu. Don haka ne muka jawo su kusa, mun san cewa sun ga jiya kuma sun ga yau, kuma insha Allahu a shirye suke da su ba mu haɗin kai da goyon baya don mun ga alama. Muna godiya ƙwarar gaske. Sai daga ƙarshe, yana da kyau idan har za mu iya, don dai ni yanzu gaskiya kusan in ce an cin mana kuɗi yanzu. Sannan ya kamata mu tashi tsaye mu samu kuɗi. To wace hanya za mu samu kuɗi shine mu zo nan studio ɗin da gare mu mai taro sisi, mu gyara shi, mu haɗa shi, mu riƙa gayyata kwamishinoni a zo na a interview da shi. Idan aka zo aka interview da shi, ya faɗi ayyukan da mai girma gwamna ya yi, in muna da su sai mu yada, in ba mu da su mu je mu ɗauko. Mun gama da wanga kwamishina yau, gobe mu je mu ja wani kwamishina, shi ma shi faɗi aikin da mai girma gwamna ya yi. Kaga duk waɗannan interview ɗin za mu samu ayyukan da mai girma gwamna ya yi, waɗanda muka iya aika cameraman ɗinmu su je su ɗauko, kaga sai mu aika su je su ɗauko. Ta wannan hanya ce insha Allah mun ka gayyaci kwamishina. Na san kwamishina bai yi interview ya taka nan bai ba da ɗan wani abu ba. To kaga idan muka samu ɗan wani abu hankali hankali muna tarawa, su ne za mu sponsor ɗin mutanen da za su yi ta waje su ɗauko ayyukan nan. Kafin mu gani nan da kila wata guda, insha Allah mai girma gwamna ya waiwaye mu ya ba mu kayan aiki, sai mu ci gaba da aiki yadda ya kamata. Don haka mu ci gaba da hankuri, a mai hankuri an ce mawadaci ne. Kuma duk inda mun ka kauce, Allah a azama bisa ga hanya. Dan adam dama ajizi na. Muna godiya ƙwarar gaske bisa ga wannan haɗin kai da aka ba mu. Na gode ƙwarar gaske. Insha Allah zan jajirce in ga cewa lalle mai girma gwamna ya samu abin da ya insha Allah.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Ga tambura na ina tafe ina bugawa. Ahali masoya da kunji za ku yabawa.
Ahali ga tambura na ina tafe ina bugawa. Ahali sautin masoya da kunji za ku yabawa.
Da tambari zan iso.